Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kuka na yi har na gaji, haka na kwana a zauren gidan, ban iya rintsawa ba. Gari na wayewa na sulale da kayana kaf, iyata ta watso min na kwasa. Idanuna a kumbure, da ƙyar nake gani, na nufi gidan Abba. Ashe zancen matini ya watsa a gari, Rumaila ta yi cikin shege a birni. Har Abba ya ji labari. Yana ƙofar gida yana sharewa, ɗaure da zanin atamfa saman wata jallabiyarsa, yana ta rera waƙoƙinsa. Yana hango ni ya ce, "Kar ki ƙaraso, kina zuwa zan karya ki." Na san halinsa, sai na nufi wajen kawuna yayin iya. Shi ma ya koro ni har gidan su Rabi, sai da na je. Suka ce sun daina kula ni saboda ni 'yar iska ce, kan na jaja musu a gari, a dinga zagin su. Na ce, "Rabi, ɗan wanki ne fa ya min ciki." Rabi ta shewa ta ce, "Wannan 'yan gayin ne za su riƙe ki? Ko yatsan ki Rumaila ba zai riƙe ba. Ƙazama talaka irin ki, me zai ci da ke?" Haka suka yi ta faɗa min maganganu masu zafi. Manyan mutane sai tsine min ake yi har a masallatai na gari saboda jahilci. Duk sallah idan aka idar, sai dai ka ji liman ya ce, "Wannan yarinya Rumaila da ta yi abin faɗa a garin nan, ta kwaso cikin shege a birni, Allah ya tsine mata albarka." Ana amsawa da amin. Gidan iya da muka bari, wanda ba kowa a ciki sai tsofaffin kayan kicin na iya, su ne kawai a gidan. Ga gidan ya kusa rushewa. Na tabbata da ƙyar zan tsallake damunar da za ta sauka. Haka na samu na tura yaro ya kwaso min raguwar kayana tas a wajen iya. Na share gidan fes, na gyara komai, na samo wata tsohuwar tabarma na shimfiɗa a ƙasan ɗakin. A nan na kwanta. Tun daga wannan rana na tsaida yin sallah. Na ji masifa da jaraba iri-iri, ai dole na tsaida sallah. Addu'a nake kullum ina kaiwa Allah da kuka. Abinci ma sai dai na je na yi bara a makwabta. Haka za a zage ni a bani na karɓa na cinye. Kuɗin sabulu kuma gona nake zuwa na yo ciyawa na siyarwa masu dabbobi ₦20, 30. A haka nake rayuwa. Na fita hayyacina gaba ɗaya. Ko iya ko Abba babu wanda ya tausaya min, bare kuma 'yan uwa. Ba wanda yake kula ni. Har yara ma jifa na suke yi suna tsokana ta da waƙar ta yi cikin shege a Abuja. Sai gaba ɗaya sunana ya canza daga Rumaila sai dai ta yi cikin shege a Abuja. Ruwa na fita ɗebowa da botiki na, ina tafiya ina tofar da yawu. Zuwa na bakin rijiyar wani amai ya taso min, na koma gefe na shiga sheƙa amai. Babu ji ba gani. Mutane da yara suka taru a kaina ana min ihu ta yi cikin shege. Na riga da na saba, sannan ni ba komai ke bata min rai ba. Saboda haka na share su na ɗibi ruwana ne tafiya ta abina. Su Rabu ma gaba ɗayansu sun guje ni, ko a hanya ba sa min magana. Su ma har da su ake tsokana ta. Suna cewa ashe 'yar iska ce ni ba mu sani ba. Abin da ya ɓata min rai kenan, amma ba ni da bakin magana, babu abin da zan kare kaina da shi. Kuma kowa idan haka ta faru da shi dole a guje shi, ban ga laifinsu ba. Hajara ce kaɗai ke ɗan sassauta mun, wata rana har abinci take kawo min daga gidansu. Bayan tafiyar Fuad Germany bai dawo gari ba sai bayan wata 3, lokacin bikin Fadila saura sati 3. Ya ƙara wani uban kyau, ya yi fresh. Shi ma abinsu ya yi tafiya zuwa Dubai. Yana dawowa ya ce ya kamata ko uku ne a gidan nan su shirya su je ƙauyen 'yan uwanmu, wato gidan su Rabi. Duk sha'ani ko abin baƙin ciki suna zuwa, amma su ko mutum ɗaya bai taɓa zuwa ba. Sannan ina son yarinyar nan Rumaila, mutuniyar kirki mai tarbiyya. A je a gaisar da iyayenta. Tun da Abi ke magana ba wanda ya amsa, sai ma kowa cewa yi ba zai iya zuwa ƙauye ba. Ya san dama ba za su je ba. Saboda haka kawai ya ce bari na zaɓi wanda za su je a bisa umarnina. Yana furta haka Fuad da ke kusa da Abi ya miƙe tsam da niyyar barin falon saboda kar ma a ce da shi. Sai kuwa ya tsinci murya Abba ya ce, "Ka yi wa kanka ɗan momi, har da kai za a je." Wani iri ya ji a jikinsa yana tsuke baki mai ɗauke da jajayen lips masu taushi.
Sai Nene ta ce alherin Allah ya kai maka abin yara. Sai tafiya ko da kafar katako. Umma ko da kanta ta ce za ta je. Za zan je abin Islam. Mu uku ma mun isa sai mu bi jirgi. Habi ya ce akwai wanda za su ɗauke ku da securities har ƙauyen. Haka kuwa aka yi. Bayan an bugo aibi na bikin Fadila da kwana 2, Umma ne da Fuad suka shirya ranar Asabar da safe suka wuce a jirgi. Ko da suka sauka a Jigawa State, already motoci uku masu tsadar gaske sun yi parking. Ɗaya motar Fuad ne shi kaɗai ya shiga, sai faman fushi yake yi, an yi mishi dole. Umma ta ce mota ɗaya ta ishe mu, bana son kallon nan na mutanen ƙauye. Ai kuwa mota ɗaya suka shiga. Har cikin ƙauyen motocin suka gangara a hankali suna ta kallon ƙauyen. Fuad a ransa ya ce dole yaran nan su yi jahilci. Dama akwai ƙauye haka a ƙasar nan? Allah sarki, na tausaya musu, suna rayuwa cikin kunci. Allah mun gode maka. Ni kuwa Rumaila yau na je gona na yi ciyawa da yawa na siyar, na samo itace da yawa. Na siyar har 1,500. Har 1,500 na samu yau. Ba zan je makota neman abinci ba, sai farin ciki nake yi. Wata kaza ta da nake kiwo wadda kawu ne ya bani ita, gashi ba ta haihuwa, juya ce. Saboda haka kwaɗayin mai ciki ya sa na samu na yanka kazar katuwa da ita na gyara ta a gidana. Ni ɗaya na soya ta, ta sha magi, ta yi daɗi sosai. Na zuba a kwano na rufe a bata a ɗakina. Taliya na dafa da miyar jajjage. Lalle yau daɗi zan ci. Saboda haka na ƙara gyara gidan fes da shi. Kana gani ka san akwai tsafta a gidan. Na wanke ko ina ƙalƙal, wanka ne tare da wanke gashin kaina, na shafa ɗan basilin ɗina sama-sama saboda ana zafi. Bes fara ta na saka tare da jeans siket wanda a gidan su Buhari Kalisar ta bani. Tabarma na shimfiɗa a jikin bishiyar tsakar gidan. Na kunna wayata ina jin kiɗan rediyo kamar yadda na saba. Gefe kuma ga goba manya-manya a filar guda 5 ina yanka da wuƙa ina ci. Idan ina jin ta bana jin tashin zuciya bare amai. Su kuwa su Umma kwatancen da aka yi musu suka bi aka nuna musu har gidan su Rabi. Ai sau da ya jira Rabi suna jin labarin mota a ƙofar gidan su Rabi. 'Yan Abuja sun zo da gudu suka dawo gidan. Suka dawo gidansu su uku. Hajara bata san su ba ta ce na shiga uku. Kun ga Bature da shadda yayi shigar Hausawa. Rabi ta ce banza shine ya haifi ɗin. Ai ga Umma ga ni ne. Hajara ta ce ya sun nan gaba. Ko da tsiya sai baba ya bar ni na bi ku nima. Ko don wannan baturan. Na ji ta kallon shi wallahi. Rabi ta ce to shine Farmaila take wa ƙarya ta ce wai shine ya mata ciki. Allah ya tsine wa mai ƙarya kamar wannan me zai yi da ita cewar Hajara. Saurata ta taɓe baki ta ce wai dan ta ga a ƙauyen nan ana cewa ta fi kowa kyau ga ta fara shine take haɗa kanta da wannan. A can fa baki ga shishigin da ta dinga yi ba, tana ta tusa kai. Rabi ta ce kuma ba kwarjini ba, ita ta san yadda ta kwaso cikinta, yanzu haka ma su Ili mai gadi ne suka yi mata. Sai da suka gama zagin Rumaila tas sannan suka fada gidan suna washe baki. Lokacin da ni su Umma sun shiga gidan, an sauke su ana rawar jiki. Bayan sun gasa da masu gidan sannan su Rabi. Umma ta ce Rabi na kawar ta ku fa. Baki Rabi ta taɓe ta ce ai ta yi cikin shege mun daina kula ta, tana nan da katon cikinta. Salati Umma da Nene suka saki tare da furtar Rumaila. Saure ta ce ita fa dawowar mu da wata 3 ta fara laulayi. Fuad da ke zaune gefen Momi ya buɗe manyan idanuwansa da mamaki, yana ganin ta Sala amma ta aikata hakan. Amma sai ya ce jahilci ne yasa bata san menene zina ba, shi yasa bari ya mata uzuri. Da abincin da aka kawo musu Fuad bai kalli ko ɗaya ba. Dama Umma ta san ba zai ci ba, shi da yake sarkin yayi. Su dai furasu lafiyayya suka sha har fiye wata sun sha. Nene ta ci shinkafa da miyar da aka kawo musu. Umma ta ce ga aibi dama muka kawo muku na bikin Fadila. Kuma ba mu taɓa zuwa ba sai yanzu Abi ya ce ya kamata a kawo muku ziyara. Baban Rabi da mamanta tare da wasu dangi su biyu suka dinga godiya da cewa insha Allahu za su zo. Fuad ya zaro kuɗi 'yan dubu-dubu yana ba kowa har su Rabi sai da suka samu 5,000-5,000. Umma ta ce ku raka mu inda Rumaila take mu gaisa da ita da.
Iyayen nata. Rabi ta ce ya sun ko mun raka ku ba za mu daɗe ba a wajenta. Kar ma a ce mu ma mun zama 'yan iska. Uwa ku, kuwa ba ku san kaddara ba ne, cewar Umma. Har gidan Rumaila suka raka su Rabi, suka shiga suka iske ni na ta goba gaba ina ta ci. Gidana fes, haka babu alamar ciki a jikina kuma na yi wani haske na yi kyau. Dariya suka dinga yi min ban kula su ba, suka ce to masu gashi. Tsokana ta suka dinga yi amma ban kula su ba, suka ce to masu gashi har gadon baya, sai a rufe. Ga su Umma nan da ne sun zo duba ki. Ha kawai na ji farin ciki ya lulluɓe ni na washe baki ina dan Allah. Tunda mata ne ai ba sai na lulluɓe kaina ba, zafi nake ji ya dame ni. Kice kawai su shigo. Ai kuwa su Rabi suka juya tare da cewa Umma ku shigo, ta ce ku shigo. An yi sa'a bata tafi gona ba. Wai dan su bata ni a wajen su Umma, ai kuwa har Fuad aka shigo da sallama. Mamakin ganin shi ne ya kama ni, yayi wani uban kyau, komai fari ya saka. Shaddar ta mishi kyau, kwarjininsa ya sa na ji wani iri, na manta kaina ba ɗan kwali. Dama ban damu da wani ɗora ɗan kwali ba. Gashi na ya zubo har tsakiyar bayana baki wulik da shi. Kallo na yake yi kamar wanda bai taɓa gani na ba. Tabarmar da gyara su Umma, shi kuma na kawo mishi kujera ta zaman mata. Me zan yi? Ko tuwo zan yi da zaki bani kujerar mata na zauna? Ka ji yaro da iya yi, Umma ta furta. Na kalle shi ya galla min a rara, na ɗauke kaina cike da kunya na ce, nan ƙauye ne irin wannan gare mu. Su Rabi suka fara dariya. Share su ne na durkusa na gaida su Umma. Ina ta cin goba don kar na tsaya na fara tofar da yawo. Ko amai ya zo. Shi ma na juya na gaida shi, da ƙyar ya ce lafiya. Su Rabi suna ta gulmata. Allah ya rufa min asiri, na shiga ɗakina na ciko wani ƙaton tire na zubo musu taliya da miyata tana ta kamshi. Kazan nan gaba ɗaya na zubo a plate mai ɗan kyau na kawo na ajiye gaban su. Dama wata rana in dai ina da kuɗi fiye wata nake sha. Saura guda huɗu na kawo musu shi ma. Mamaki ne ya kama su Rabi, ina na samu kayan daɗi haka. Umma ta ce in yi, ashe yar tawa daɗi kawai take ci. Dariya ne kaɗan na ce kawuna ne yake bani. Ina kiwata ta shine yau kawai na yanka ta. Kuma juya ce ba ta haihuwa, na gaji da asara abinci shine kawai na yanka ta na huta. Umma ta ce ba za mu ci ba, alhamdulillahi. Roƙonsu na fara yi na ce dan Allah Umma ku ci, na san kun fi ƙarfinta, in dai ba ku ci ba kawai ni ba ku zo mun ba. Dariya suka yi suka ɗauki cokali suka fara ci, suka ji girkin mai shegen daɗi. Dama na gidan su Rabi ba wani daɗi yayi ba, kawai dai sun ci ne. Wanda ya kalli su Umma sun wani zage sai ce suke yi. Umma ta mika mai spoon ta ce ka ci mana. Su Rabi suna ta dariya a gefe wai sun san ma ba zai ci ba. Da mamakin su sai suka ga ya karɓi spoon ya fara ci. Shi ma ya ji daɗi sai ma ya wuce su Umma a ci. Dama ya fi su jin yunwa. Bai ce komai ba, Nena ta ce ina iya yin kuma. Sake ɓata fuska yana cin abincinsa. Har naman kazar yake ci iya cinsa. Haka su Umma ma da Nena sai santi suke yi. Ta ce ke kam yar nan wanda ya aure ki yayi dace mai iya girki. A ina kika koya ne haka kamar wata mai dafa abinci a restaurant? Ko gidan sarkin garin nan? Dariya aka yi, Fuad sai da ya murmusa shi ma. Na ce ai ne dagewa ne na koya wajen iyata. Kin kyauta, cewar Umma. Na kalli su Rabi na taɓe baki na ce wasu kuwa sai shegen gishiri a miya. Handbag ɗinta mai shegen tsada ta buɗe ta ɗauko mana aibi ta ce gashi bikin Fadila ki zo mana fa. Na ce to Allah ya kai mu. Kazan nan duk Fuad ya kusa cinyewa ko ni ban ci ko ɗanɗane ba. Ina ta kallo ina haɗiyar yawu ina sa rai ko zai rage min. Amma ganin kamar ina yawan kallon kazar dan mugunta sai ya ce wa Umma miƙo min ledar nan. Bata kawo komai ba ta zaro leda baka sabuwa ta bashi ya juye kazar tas a leda. Ya miƙe tsaye ya ce mu je mu gaisa da iyayenta. Umma ta ce wannan wani irin iskanci ne dan momi.
Kamar bai ji ba, ni kuwa hankali na ya tashi. Saboda iyata ta ce idan na sake zuwa inda take sai ta tsine min. Ga abbana ya zama ɗan daudu, yanzu a kasuwa ma yake soya kaji da doya da kwai har da waina da miya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.